Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka, Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana like domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tutorial da zan nuna muku yadda za ku yi claiming airdrop mai suna Devilfin. Abu na farko shine za ka je description na wannan bidiyo ka kwafo link na airdrop ɗin, sannan ka kwafo contract address wanda za ka kunna token naka a Trust Wallet. Bayan ka gama wannan procedure shine za ka je Trust Wallet naka, ka shiga wajen da ake searching token kamar yadda kuke gani, sai ka yi pasting wato contract address na wannan token mai suna Devilfin a ciki. So bayan ka kammala wannan, ka yi pasting wato contract address ɗin a ciki, so za ka zo ka yi custom adding ne, za ka shiga add custom, gashi nan. Kun gan shi? So za ka taɓa kan shi sau ɗaya. Idan ka hau kan shi zai nuna maka, na farko zai nuna ma network, ga contract, ga name, symbol, decimal. So za mu ce number one, number two, number three, number four, number five. So kamar yadda kuka gani, number one network ne, za a sa shi akan smart chain, number two kuma contract address ne, za a ƙara pasting. So number three kuma dama suna ne, shine Devilfin. Yauwa, number four kuma gashi nan DVL, sai decimal 18, sai ka yi saving ta can sama, ga can done. Bayan ka gama duka wannan procedure shine sai ka je dApp, gashi nan a ƙasa. Kun gan shi? So shi ma za ka shiga kansa, bayan ka shiga kansa za ka yi pasting wato na link na airdrop ɗin a ciki, sannan ka yi searching. Yauwa, kamar yadda kuke gani sai ka yi searching, gashi nan ma in kun kula ta nan za ku ga. So kaga yana buɗewa, sai ka canja network ɗin can ya koma kan BSC Smart Chain. Ka sa shi akan Smart Chain. So in ka sa shi akan Smart Chain sai ka ɗan jira shi na ɗan minti kaɗan domin ya buɗe. So kun ga ya riga ya buɗe, sai ka duba ina ne aka rubuta airdrop, gashi nan kun gan sa. Sai ka yi clicking akan shi sau ɗaya. So in ka yi clicking akan shi sau ɗaya, sai ka ga wani waje har yanzu za ka gani claim airdrop, sai ka ƙara taɓa shi. So za ka zo ka yi connecting wallet naka, gashi nan za ka taɓa shi ma sau ɗaya. So bayan ka taɓa, akwai confirm transaction da charges da zai ɗauka, gashi kun gan shi. So kun gani, sai ka yi approve. So bayan ka yi approve shine za ka koma wato wallet naka, ga can inda za ka taɓa, za ka danna nan. So bayan ka danna nan gurin ta ƙasa za ka ga akwai wallet ta farko. Ga wallet kun gan shi. So gashi nan kun kula za ku ga sun ba da guda 500 DVL. So mun gode.